KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Dukkan yabo da godiya da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincinsa su tabbata ga annabinsa Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da sahabbansa da dukkan wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau muna Talata, yammaci ne na 11 ga watan Ramadana, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, miladi Annabi Isa alaihi salam shekara 2025. Idan masu sauraro ba su manta ba, bisa tafsirin da muke yi a nan wannan masallacin Mazaris mai albarka, cewa muna nan cikin Suratu Ali Imran.
وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين.
Mumtaz. Wannan aya ta 166 ce mun tashi, mun kwata 165. Mun tashi mu shine Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ma asabakum, duk abin da ya same ku, yawmal taqal jam'ani, ranar da kungiyoyi guda biyu suka haɗu, wato musulmi da kafirai, da aka buga wannan yaƙi, fa bi iznillahi, da izinin Allah ne Allah ya ba da dama wannan abu ya same ku. Dan me? Wali ya'lamal mu'minina, don Allah ya sanar da su waye mu'mini na gaskiya. Na'am.
وليعلم الذين نافقوا. وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا. قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان. يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم. والله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ya yi haka ne domin kuma wal ya'lam alladhina nafaqu, domin Allah ya bayyana da waɗanda suke munafukai ne su. Wa qila lahum, sai aka ce da su, ta'alu, ku zo, qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi don daga kalmar Allah, aw idfa'u, ko kuma ku ba da kariya, ku yawaita duhun al'ummar musulmi. Qalu, sai suka ce, law na'lamu qitalan, ai da mun iya yaƙi, lattaba'nakum, da mun bi ku. Allah ya ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Su ɗin nan dai duk wannan maganganun da suke yi a wannan ranar da ake buga yaƙi ko aka buga yaƙin Uhudu, ake neman a su abin nan su zo su taimaki musulmi, sun fi kusa ga kafirci fiye da imani. Ya kulu, suna cewa, bi afwahihim, bakinsu, ma laysa fi qulubihim, abinda babu shi da harshen su, ba ya cikin zukatansu. Suna faɗi da baki ne, amma zukatansu Allah ya san ba haka bane. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah shine mafi sani ga abinda suka ɓoye. Malamai suka ce ana bayani ne abin da ya shafi Abdullahi bin Ubay da mutanensa, wanda dama mun yi bayani can baya cewa bayan an zo za a ta yaƙi, sai ya jayike mutane wajen 300 da yankai, mabiyansa mutum 300 da yankai ya jayike su. Mutane 300 da yankai ya dawo da su. To Shi ne sai aka biyo aka ce wannan abin da kuka ba daidai ba ne, ku dawo mana ku kama ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi, dawo yaƙin nan a yi shi tare da ku, ko da ba ku iya yaƙi ku ƙara bugun muminai. Su mushrikai suka ga yawan jama'a, shi ma wani abu ne mana. Su suka ce su iya yaƙi, su ba su iya, da sun iya yaƙi da sun tsaya sun zauna tare da muminai, kaza da kaza da kaza. Suka suna da shi ne Allah yake ba da labarin su, yake cewa to Allah ya yi haka ne domin ya bayyana su munafukan, kuma don ya bayyana masu imani. Allah ba bai san munafukan ba, ya san su, kuma ba bai san masu imanin ba, ya san su, amma don ya bayyana duniya ta gane masu imanin gaskiya da kuma munafukai. Al'amarin munafukai yana da muni da yawa, shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala da su a garin Madina. Bayan an yi hijira suna cikin wanda suka ba da wahala, saboda su suna cikin musulmi, tare ake da su, suna yin kuma musulmi ko ana tare da su, amma kullum su suke gallaza ma mutane. To haka munafukai suke, su suke ba da labari ya an shirya za ta fi wani yaƙi ko an shirya wani a ci gaba na addini, za su je su kai tsurku, su kai labarin cewa ga abin da ka faruwa, domin su cuta ma addinin musulunci. Shi yasa a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabba Abu Ubaida ne da jigo ya gaya mu, ya ce da wane da wane da wane da wane da wane, ya ce duk munafukai ne, bari ganin su kaza da kaza, ya ce duk munafukai ne, ce amma ku gaya kowa. To bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma rahama Allah, bayan da ya zan babu, sai Umar bin Khattabi ya samu labari Abu Ubaida a wannan shi wannan ina ji Abu Ubaida ne ko, sai Umar ya ce mai ina haɗa ka da Allah ka faɗa min, shin ni ban cikin munafukan da Annabi ya zana maka? Ya ce ba ka ciki, amma ka koya ta aka shi kenan. An gane shi ya san su. To haka matsalar take, sai ka yi mamaki, mutum kuna tare da shi, ana addini da shi, ana harkar kasuwa da shi, ana shige da fice da shi, da shi za a zo a zauna mitin abin da ya shafi cuta ma al'umma da ake, ya za a magance. Ana ƙara mitin yana ba da labari, sai ka ji an zo an daren muku kawai a kama wani kasan dai tare da su aka yi mitin, tun da su aka mutum da ɗaya daga cikin su aka yi ma. To shi yasa al'amarin munafurci jama'a Allah bai ba. Shi yasa Allah ma ya hukunta zai ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Lallai munafikai su a can lo na ƙasa, can tabaka ta ƙasa ta wuta, cikin wutan masu a can ƙasa ƙasa. Allah ya ce walan tajid lahum nasira, ba kada ba su samu wanda zai cece su, saboda sun cuta ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun cuta ma al'ummar musulmi. To ko yanzu haka nan ne, sun cuta ma al'ummar musulmi, sun cuta ma 'yan Najeriya, sun cuta ma al'umma gaba ɗaya, sun samu cikin halin ni'yasu, ana neman a kashe wuta kullum suke ririta ta. Allah kai mana maganin su. Shi ne Allah tabaraka ta'ala a ya ce su sun fi kusa da kafirci wannan lokacin da suke magana, don Allah ya san abin da suke ɓoyewa. Su ne wanda suke ce ma 'yan uwansu a fin nifaqi ko a abin nan fin nifaqi, suna ce ma 'yan uwansu a wajen wato munafurci ko fil islam, wa qa'adu, ku zauna mana, law aqamna, ma'ana suna ga 'yan uwansu da suka zauna wato tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, law aqamuna ma qutilu, ku yi zaman ku, kar ku ta yaƙin nan. Da aka je aka da suka ce law aqamuna ma qutilu, da sun nuna da'a sun yadda su ki zuwa yaƙi da ba kashe su ba. To yanzu an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani, an kashe wani. Qul, sai Allah ya musu raddi, ya maida musu martani ce fadrabu an anfusikum mauta. In dai gaskiya ne zama da rashin hita wurin yaƙi shi ka sa ba za a kashe mutum ba, shi ka sa mutum ba zai mutu ba, to ku tunkuɗe ma kanku mutuwa mana. Shin wanda bai je yaƙi ba zai mutu ba?
Ai kullu nafsin dha'iqatul maut ko? A kowa sai ya mutu, lokaci ɗaya nan ake jira. Sai Allah ce to in gaskiya ne fitar da sun kai yasa an ka kashe su, shi yasa sun ka mutu su wa'ancan, su ka munafukai fitar da musiba shi yasa ba su mutu ba, to su tunkuɗe ma kansu mutuwa ya zama har abada ba za su mutu ba. In kuntum sadiqina.
من لم يمت بالسيف.
Wa man lam yamut bis-sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al-asbab wal maut wahid. Haka wani waƙe ce, duk wanda bai mutu da takobi ba zai mutu da wani takobi wata hanya daban. Yace ta'addadat al-asbab wal maut wahid, wato duk wanda ba a kashe shi ta hanyar takobi ba zai mutu ta wata hanya. Sabubba dai, dalilai na mutuwa dai suna da yawa, amma ita mutuwa fa ce guda ɗaya ce. Wanga zai faɗa rami ya halaka, wanga mota a sanadinsa, wanga yan bandit, wanga kaza, wanga kaza, wanga kaza, amma dai midume duk za a mutu. To kuma mutuwa hanyar yaƙi ta shahada da mutuwa ga banza, ko mutuwa ga banza mafi yawa ita ake. Kuma duk lokacin da mutum yake tsoron zai mutu, a to mutuwa kuwa ba ta da makawa jama'a. Aina ma takunu yudrikkumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa sai ta riske ku, ko da kuna cikin gini, dogon gini wanda an sa mai tsaro an yi komi. Sau nawa ci shugaban kasa ya mutu a abin ga gidan Abila ko da masu tsaro da kowa da kowa, haka za a zo a zare mai kowa yana tsaye ba yadda zai iya. Allah ya tsare. To Allah ya ce su ture maka su mutuwa inda da gaske ne ba su iyawa. Sai Allah ya ce ni
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To malamai suka ce wannan aya ta sauka ne, wasu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne abin da ya shahi wato mutanen Badar, shuhada Badar, shuhada Badar su 14, shidda daga mutanen Makka muhajiruna, takwas daga mutanen Madina Ansar. Wasu suka ce a wannan aya ta sauka ne ga mutanen a Bi'ir Yamama, wanda wani ya musulunta cikinsu ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka aika da'awa wannan wajen mutanen Bi'ir Mahuga abin nan da Yamama, za su karɓi da'awa, a tura masu wa'azi su tafi. Ya ce mutanen nan ba su da kirki. Ya ce a ba waɗannan ni daga cikinsu nake ba, za su musulunta. Aka tura musu suka je su kashe mutane 70, suka musu kamali su kashe su. Wasu malamai suka ce a magana ne akan shuhada a Uhud, wannan magana ta fi ƙarfi, ta ce ra'ayin jamhur na ulama ko mu'arrihi masu wadda tarihi, cewa mufassiru, cewa wannan aya tana magana akan shuhada Badar, irin su Hamza bin Abdul Muttalib ko da sauransu, wanda da abin ga Abdullahi, abin ga baban Jabir bin Abdullahi, ko aka ce musamman ma shi ayar ta sauka akan shi, wanda za mu ji can ƙarshe. Hadisai da yawa sun zo, bayanai da yawa sun zo cewa lokacin da aka kashe su sai wasu ka zo suna ta da kamar munafukan da suke magana cewa da ba kashe su ba da kaza. Sai Allah yake cewa la tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, kar ku taɓa tunanin cewa waɗanda aka kashe wajen ɗaga kalmar Allah wajen yaƙi a Badar da sauran Uhud da ina ne, ku taɓa cewa wanda ya shahada wato matacce ne, ba matacce ba ne. Allah ya ce bal ahya, a rayayyu ne inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, kai yurzaquna, ana ma ciyar da su abinci.
Suna cin abinci ma. An gane? Farihina bima atahum Allahu min fadli, suna alfahari, suna jin daɗi da abin da Allah ya ba su na falalarsa, wato na shahada da suka samu. Sannan wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim, suna bushara ga waɗanda ba samu sun riske su ba, waɗanda ba a kashe su a wurin yaƙin da suka samu shahada. Suna ce musu ne Allah khawfun alaihim wa la hum yahzanun, lallai kar su ji tsoro kuma kar su yi baƙin ciki don su ga su cikin ni'ima. Wani hadisi ya tabbata, dogon hadisi, cewa wanda duk aka kashe mu'minai, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa rayukansu cikin wasu tsuntsaye green, tsuntsaye korayen tsuntsaye na aljanna, wanda suke yawo cikin aljanna. Su wannan tsuntsayen suna cin 'ya'yan itacen aljanna, suna shan ruwan aljanna, sannan suna dawowa su koma a wasu fitilu na haske, ƙanadi na zinariya, a ƙarƙashin al'arshin Allah, sai su zauna nan ne makwancin su kwanta kuma su huta. Da suka ga wannan ni'ima da suke ciki, sai suka ce, a wata riwaya suka ce, Allah ka ba mu dama mu isar da saƙo ga mutanenmu sauran mu'minai. Wata riwaya ta ce a'a, Allah da kansa ne tabaraka ta'ala ya ce musu, kuna da abin da kuke so, kuna da sauran wani guri ko sako da za ku isar, kuna da abin da kuke so? Suka ce eh Allah. Me kuke so? Allah ka raya mu a sake kashe mu. Saboda falalar da suka gani da ni'ima da suka gani ta shahidi, suka ce Allah ka ba da dama ka raya mu, Allah, mu koma duniya a koma kashe mu. Sai Allah ya ce a kalmarsa ta riga ta gabata cewa duk wanda ya amshi ransa ba zai dawo da shi ba, ba zai dawo duniya ba. Amma dai tamanna, ku ƙara fatan wani abu ne, ku ƙara yanka a cinki wani abu ne wanda kuke so ya muku. Su ce to Allah a isar da saƙo zuwa ga muminai cewa ga halin da muke ciki, muna cikin jin daɗi, muna cikin ni'ima. Sai Allah ce zai isar muku. Aka ce musamman shi Abdullahi baban Jabir, aka ce shi ne musamman Allah ya isar da saƙon shi. Kun san Jabir bin Abdullahi ko shi Abdullahi baban Jabir tsoho ne, dattijo. Lokacin da aka zo za a buga yaƙin Uhudu, yaƙin Yahudu, sai ce ma ɗan shi Jabiru, Jabiru taho. Yanzu ya ce mai, ka sani ina ji a jikina, ina ji a raina cewa gobe ina cikin farkon wanda za su yi shahada. Ina da yaya, ina da yaya 'yan mata, ka sani ƙannenka 'yan mata guda tara, ina son ka aurar da su. Ina da bashi da ake bina, ina da bashi, ka biya min bashi. Wasiyar da ya mai kenan. Tashin farin ko kashe gari gobe kusan da shi aka karya kumallo wajen filin yaƙi, suna cikin wanda aka fara abin da shi ya samu shahada, suka samu shahada. Ana nan, to shi ne wannan aya, kayan mu ƙarasa isa shi Jabiru. Bayan an kashe shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nemi me yake so a isan mai sako, ya ce sai ya ga isan mai sako shi ne yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin.
Yes.
Tun can bari kayan mu zo ga aya. Tun farihina bima atahum Allah min fadli, suna alfahari da abin da Allah ya ba su na falalarsa na aljanna. Sannan wa yastabshiruna, kuma suna neman a kai musu bishara bil ladina lam yalhaqu bihim, ga waɗanda ba su samu an kashe su sun shahada ba a wannan yaƙi, cewa ne Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun, kar su ji tsoro, kar su yi baƙin ciki. Alla yattakilu alal jihad, kar su yi kwanci su bar jihadi, su ci gaba don ga irin falalar da aka shi ne Allah ya isar da saƙo da kansa zuwa ga abin nan. To Jabiru, mun koma kan maganar Jabiru. Ana nan zaune sai dai Jabiru sai ya ji kaga yanzu kana saurayi. Jabiru bai aure ba, yana saurayi, amma aka ce aurar da 'ya'yan a ƙannensa su tara, ya biya bashin mahaifinsu.
Shi kenan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗan Jabir wani lokaci ya yi zugun, sai tambaye shi wata rana, sai tambaye shi, "Jabir, me ke damun ka?" Ya ce, "Ya Rasulullahi, ka san an kashe babana, babana ya shahada a Uhud, sannan ya bar min yara ƙannena ƴan mata su tara, tara ƴan mata ce, kuma ya auren mai da su, duk ya auren da su. Sannan ana bin baban mu bashi, ya ce kuma in biya mai bashin shi. Ya Rasulullahi, shi yasa kake ganin wani na zama lokaci na zauna ina ta tunani." Sai ce, "Jabiru, bashin da ake bin mahaifinka gobe aka ce dabino ya yi na." Ya ce, "Ka yi kuwa ka gaya ma duk masu bin ka bashi, gobe mu haɗu gona, gonar mahaifinka tare da su. Haɗu gona gobe." Aka haɗu gona. Ya ce kuma sannan auren da ‘ya'ya, ya ce zan biya bashin, za a biya bashin. Ya ce auren da ƙannan ka kuma yana wuyan mutu sun isa aure, ka zo ka gaya mana, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yanzu kayan mu kai ƙarshe, yanzu duk wanda kake bauta mutum, ma'ana kake mai hidima, ko ka yi aikin gwamnati ko ka yi soja, har rayuwarka ta ƙare, ƙarfin ka ya ƙare, benefit da za a baka ba zai wannan aikin ba wallahi. Aure da 'yan mata tara, sannan ba su suka da ake bi. Amma ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yana jin yana ɗaukar nauyin ɗawainiyar sahabbansa, ɗawainiyar wanda suka bi shi don ɗaga addinin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ba har da aura yake yi in ya ga cikin matan sahabbansa wanda suka yi shahada, yadda wanda za su tagayyara da marayu, mace da marayu ɗaya da yawa, sai tallafo ta, ya ce a gaya mata zai aure ta dan marayun su zama nashi, kamar yadda Ummu Salama ko ta ce ya ƴaƴa nasu, ta ce tsohuwa ce, shi ma ya tsoho ne, ƴaƴa tana da marayu da ce ƴaƴa ai ƴaƴa na ne, ƴaƴan sahabbai na ne. A abin nan me ake cewa, ta ce tana da kishi, ya ce kishi zan miki addu'a Allah ya cire mai kishi. Amma yanzu to shine Jabir bin Abdullahi sai aka haɗu gona gashi gari. Da aka haɗu gona sai ce mace a shehe da abin da kano ko tamfar da ake, ya ce hausa maka zubo da biyu, ya girgizo da biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannun cikin da biyu, yace ita girgizowa, dabino na karuwa, dabino na karuwa, sai ce sauko, sauko, yace ga masu bashi kowa ya sheko yana tunanin za a ɗan mai zinariya da azurfa a bashi. Sai aka ce nawa ka sai da buhun dabino yau? Ka ce kaza ne. Sai ka zo sai a ce kai nawa kake bi? Ka ce 100,000. To dabino buhu dubu goma goma ne, kana da buhu 10, a cika mai buhu 10, sai a cika ma buhu 10. Kana kallon ƙari a sauran mutane suna tsuru suna kallon ƙarewa zai yi. Sai da aka biya kowa bashi kakkar, sannan kuma dabino na nawa da yake. Ya hayyu ya qayyum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka biya, kaga Annabi ya biya bashi ko wanda bashi duk wani wanda aka bi ka bi bashi an cika mai dabino an sallame shi ba matsala. A wanda ‘ya'yan mata ya zo, shi ma Jabiru da yake yana da adalci wa ƙannansa, kawai wannan yaran ‘yan mata to ya isa aure, ya za a yi ne yara ‘yan mata guda tara bai da mata? Sai ya laɓaɓa sai ya ji sai auro bazawara, bazawara ya samu wadda ta girmi wannan ƙannan nashi. Sai da bai a ya tambaye shi, ce ka yi aure Jabiru? Ce ya ce wa ka aura? Ce bazawara ne. Ka ce bazawara, Allah ya kira tulaibu ka wa tulaibuwa, ina ma budurwa ka samu ka yi wasa da ita, ta yi wasa da kai, kuma ka je ka ɗauko bazawara. Sai ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ka sani ƙanne da aka mai ‘yan mata ne, in na auro kamar su za a yi tabbatalin na cikin gida ko yanzu sai inda ya auro yarinya karama zai kama hannu, amma kaga sai su ta ce mata anti kuma bisa haƙƙi, ba anti ba, ba bisa haƙƙi ba, ke yi da shekaru, ma'ana ke yi ta shekaru kuma ta ce miki anti, kaga ba antin gaskiya ba, ta dai waɗi kawai saboda ba ta iya ko. To dai auro bazawara sai zan yaran ga gaba ɗaya ‘yan matan da sai suka samu ma'awa suka tattare ƙarƙashinta, tana ta kula mai da su, tana ta kula mai da su.
In yanzu ne mu, sai ka ji mutum kawai ya ce a kai su gidan gwaggonsa. Wannan yan matan ko za su haɗa miji da sai ruga sai auro yarinya ƙasa da su, wadda fi su ƙananan shekaru, su ko ce a kai su can, kaga za su tozarta kenan ko? Amma shi sai auro bazawara. Sai ne ya tattara su ƙarƙashin shi, yana ta kula da shi uba ita abuwa, ko ba haka ba? Wannan shi ne kissan Jabir bin Abdullahi dangane da mahaifinsa da ya isar da wannan sako zuwa ga al'umma ko zuwa ga al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ila yawmil qiyamah, har ran tashin alƙiyama. Sai ya ce yastabshiru.
يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Yastabshiruna, kuma suna neman a yi bushara ko kuma suna bushara bi ni'matin min Allah, da ni'ima ta Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya ba su dama ta zuwa wurin yaƙi, wa fadlin, da kuma falala, ita ce aljanna, wa anna Allah, lallai hakika shi Allah, la yudhi'u ajra al-mu'minina, bai tozarta ladan mu'minan da suka yi aiki da shi. Sai kuma ya ce me?
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
To, Allah ta'ala ce su ne mu'minai, su ne alladhina istajabu lillahi war rasuli, su ne wanda suka karɓa kiran Allah da manzon Allah, su waɗannan mu'minai, min ba'di ma asabahum al-qarh, bayan raunuka sun same su, raunuka sun same su, lillazina ahsanu minhum, wanda suka kyautata daga cikin su, wattaqau, suka ji tsoron Allah, suna da ajrun azim, lada mai girma. Abin da ya faru bayan yaƙin Uhud ya ƙare, su Abu Sufyan sarkin Makka ya jawo tawaga ta mushrikai, kayan musulunta, ya jawo tawaga ta mushrikai ta da su Khalid bin Walid su waye, ana komawa Makka. Bisa hanya an kai wani wuri, ana ce biyu wani ne, akwai wata rijiya bakin da suka tsaya, suka ce, suka dibi junansu. Abu Sufyan ya ce, ba ku tsina da komai ba, ba abin da kuka yi, ba ku gama da Muhammadu ba, ba ku gama da Abubakar da Umar da na kusa da shi ba, sannan ba ku samu bayi ba, ba ku kama kowa ba. Ya ce mu koma. Ana cikin wani tattauna sai aka samu wani ba ƙauye, balarabin kawai, sai zai wuce, sai suka ce mai, in ka ka waɗa mu Muhammadu ga mu nan tafi za mu kwana guda. Balarabin kawai ya te ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labari cewa ai su Abu Sufyan sun masa zuwa Makka, sun ce ai yaƙin ya tunda ba su gama da ku gaba ɗaya ba, ga su nan tafi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kuwa ga sahabbansa cewa to a koma, wasu da kariya, wasu da rauni, wasu da suka, wasu da tsara, amma haka suka ce a koma su ma. Shedan ya zo ya yaudare su, amma ne kamar da za mu ji, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su, suka ce a koma, a koma. Amma yaƙin bai yiwu an sake komowa a buga ba, amma an yi shiri. Bayan an yi shiri kuma Allah ya wargazar da yaƙin, shi kenan kuma sai Allah ya yabe su a kamar yadda za mu sai ce
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
To Allah ta'ala ce su ne waɗannan muminai wanda suka karɓa kira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce a koma, ga su cikin raunuka, cikin jini, cikin wahala, suka ce a koma ya Rasulullah. Shi kenan Allah ya ce alladina su ne qala lahum nasu, mutane suka ce musu, bayan ana cikin haka sai munafukai su kuma suka ce ciki, munafukai suka ce inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, tunda kuka ga sun ce za su dawo, wallahi yanzu sun yi mugun tanadi, sun tattaru, ku ji tsoron koma. Shi ne ma'anarsa inna nasa qad jama'u lakum, lallai mutane sun taru muku da makamai da ƙarfi na mamaki, fakhshawhum, Ku ji tsoron haɗuwa da su. Wannan kalma fa zadahum imana, cewar da munafukai suka yi musu, kar ku koma, ku ji tsoron haɗuwa da mutanen, fa zadahum imana, sai ta ƙara musu imani. Maimakon ta sa su rauni ko ta sa su ji sun tsorata, sai ta ƙara musu imani da karsashi. Wa qalu, sai suka ce musu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, kuma madalla da Allah ya zama shi ne wakilin mu, majibinci al'amarin mu. Saboda haka mu ta iya zamu. To kaji al'amarin mu ne. Malamai suka ce wannan kalmar hasbunallahu wa ni'mal wakil, hadisai sun zo da yawa a kanta. Idan ka shiga damuwa ko ka shiga wani bala'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa ku yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe mu, ma dalla da Allah ya zama shi ne wanda ya ishe mu, ma'ana shi ne wakilin, shi ne mai tsaya mana. To don Allah ya sa da wannan bala'in da ka shiga za ka fito. Hasbunallahu wa ni'mal wakil tana cikin azkar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake yi da yamma. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ko hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, tana ciki hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka ku yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah tabaraka wa ta'ala zai ba ku kariya. Su kuwa sai Allah ya ce ni
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسه السوء. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
Fanqalabu, sai suka juya, bi ni'matin min Allah, da ni'imar Allah da ya hore musu wannan imani da karsashi, wa fadlin, kuma Allah ya ba su aljanna, lam yamsashum su'un, kuma da aka zo yaƙin bai yi ba, ba wani abin da ya shahe su. Wattaba'u Ridwan Allah, kuma suka bi wato yarda Allah, suka bi suka aikata duk abin da zai sa su samu yarda Allah, shine wattaba'u Ridwan Allah, suka amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya ce su tashi haka dan cikin raunuka su tafi su fita a kuma buga. Allah ya ce wallahu du fadlin azim, Allah ma'abucin falala ne kuma mai girma. Saboda haka Allah ya yi musu falala, ya yi musu ni'ima, ya ba su imani, yarda da karɓa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don a koma buga wannan yaƙi. An ɗauki hanya a koma, kuma Allah ya ce ya wargaza maganar yaƙin su wa'ancan sun kai gaba da can sun ka arci sun kai Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo tare da sahabbai duka, Allah ya yi musu gafara, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su aljanna. Kun ga abin da ya faru shi ma irin wannan, shi wannan a bai'a da aka yi ta abin da ko Hudaybiya ko sulhul Hudaybiya da aka yi, da aka aika Usmanu, sai munafikai suka ware jita-jita cewa ai an kashe Usmanu, an kashe Usmanu. Hankalin jama'a ya tashi. Sun yi haka ne domin su tsorata me, su tsorata muminai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su samu a al'umma Annabi rauni, ba za su iya tsorata Annabi, amma sai dai masu rauni daga cikin muminai. Annabi na jin haka ya ce in ko an kashe Usmanu za mu shiga da yaƙi. Sai ce ku yi mu baya, ga hannuna. Sai suka bi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya cewa za a shiga da yaƙi. Ko kaga sai Allah tabaraka ta'ala ya ce ya yi musu gafara, ya yabe musu duk wanda suka yi mubaya ta shajara, Allah tabaraka ta'ala ya ba su aljanna, ya yi musu, ya gafarta musu. Kuma abin da aka Usman ya zan cewa ƙarya ce, kulle kulle ne. Kuma daga nan aka yi sulhun Hudaybiya, aka koba su waɗanda sun komo da aljanna, wanda aka ce ma an kashe sai na Usman, Annabi sallallahu alaihi wasallam ne baya su. Su kuwa da suka wani munafurci ba sa ciki. Allah ya tsare. Sai Allah ya ce mai
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Allah ta'ala ce ai inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya, ai wancan dama wancanan wanda yake waɗannan magana.
Shaitan ne yukhawwifu awliya, yana tsoratar da masoyansa. Amma Allah ya ce da mu'mini: fala takhafuhum, kar ku ji tsoron su, su makiya, mushrikai, abokan gaba. Wa khafuni, ku ji tsoro na, in ji Allah, ni ne ubangijin ku, in kuntum mu'minina, in dai ku mu'mine ne, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce mai:
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، إنهم لن يضروا الله شيئا، يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة، ولهم عذاب عظيم.
Allah ta'ala ya ce: wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, alladhina yusari'una fil kufr, masu gaggawa zuwa ga ayyuka na kafirci. Wala yahzunka ya rasulullah, ya manzon Allah, kasu sa maka damuwa da bakin ciki, ko kai mai karatu ko mai sauraron karatu. Duk mutanen da suke gaggawa zuwa ga kafirci da aikata ayyuka na asha na kafirci, to kasu sa maka damuwa da bakin ciki. Kaga wannan tasliya ce. Ma'anar tasliya, ban haƙuri ne da lallashi ake wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai. Aka ce musu me? Innahum lan yadurru Allah shay'a. Ai su masu irin wannan halin gaggawa zuwa ga kafirci ba sa cutar da Allah, ba sa iya cutar da Allah da komai. Abinda dama ka faruwa shine yuridullah, Allah yana nufi ne da wannan aikin da suke yi, Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, ka Allah ya sanya musu rabo a lahira, ma'ana ba za su shiga aljanna ba. Wannan abin da suke yi na gaggawa zuwa ga kafirci. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai nadadi, azaba mai girma, azaba wutar jahannama. Kaga wannan tasliya, kamar ya ce tasliya ne, ba haƙuri ne. Kar ka ga mutane suna ta sabon Allah kuma Allah na ba su kuɗi, su burge ka ko su samu bakin ciki. Sai Allah, Allah, mu ba mun kullum sai sallah, sai zuwa wa'azi, sai sauraron wa'azi, amma Allah ɗan kazar gare ban ƙarara da zaka riƙe ci da ga garan magawa da can kullum sai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kawai me ya dame ka? Jama'a, duk abin da ka ga wanda bai riƙe da addini yake mura na jin daɗin duniya, aikin banza ne, aikin banza ne. Shi wa duniyar sa ce, lahira sa ce da duniya yake canyewa gaba ɗaya. Kai ko naka da lahira yana jiran ka. Hadisi ya tabbata cewa ran tashi alkiyama, wanda a talakan talaka bai taɓa jin wani daɗi, bai taɓa samun kuɗi ba, bai taɓa samun jin daɗi ba. An gane, in ya mutu da imani, to ya kasa shi aljanna, za a tambaye shi: shin da Allah mutumin ya wai ko duniya ka taɓa samun matsala ta talauci ko ta rashi? Ko ya ce wallahi tallahi bai taɓa samun matsala duniya ba ta talauci ko ta rashi. Dan me? Wannan minti ɗaya ko ɗan ƙanƙanin lokaci da aka tsungula ya cikin aljanna ya mantar da shi duk wahalar da ya a duniya, dukka wahalar da ya a duniya. To shi kowa wanda ya fi kowa jin daɗi duniya, ya samu tsawon rayuwa, ya samu lafiya, bai taɓa sanin me talauci ba. An gane, in dai kafiri ne Allah ya sa ya cikin wuta, za a tambaye shi: wani ya ka taɓa ko samun matsala? Ka taɓa jin daɗi kai duniya? Ka taɓa ka ji daɗi a rayuwarka? Zai ce wallahi tallahi bai san wani abin da ake ce jin daɗi ba. Saboda ne duk abin da ka yi ya ƙare. Bani labari, a bani labari ka a da nisa. Yanzu jama'a, buɗin baki da kuka yi jiya, kuka ci kaji, wanda suka samu dama suka ci kaji, kuka ci abinci mai kyau samu Allah, yanzu akwai ɗanɗanon cikin bakin ku ne? Kowa ya da ya ga jiya akwai shi? Babu shi. To haka rayuwar take ta duniya. Inna ma masalul hayati dunya kama in anzalnahu minas sama'i fahtalata bihi nabatu al-ardi, wani guri fa asbaha hashiman tazruhu riyah, ko wani wuri ka allam ta gana bil ams. Duk abin da ka ji na daɗi kamar ba ka taɓa ji ba ne. Kuma shi yasa ake hana mutane sabon Allah. Mutumin da ya zina yau, matar da ya zina ko yarinyar da ya zina da ita yau, a jima kaɗan zai ji yana da buƙatar ta.
Ina daɗin da ya ji in daɗi ne, ina yake? Ya tafi, ya tafi, saura ne, saura zunubi da bala'i. Saboda haka a su muminai, kai bawan Allah, duk wanda ake sabon Allah ba shi ba ne, saboda sabon Allah da kake ganin shi, lokacin da kake yin shi ne kake jin daɗi, kana ƙara sabon Allah, baƙin ciki da damuwa za su mai maka. Abinda 'yan bandit suke yi yanzu, jama'a, miliyan nawa suka karɓa? Miliyan nawa suka karɓa? Suna cikin hutu ne. Tsakani da Allah, mutumin da ya koma daji, in ma can an kaye ka, in ma can ka tashi, a ce kana jin daɗi kuma ka tabbata cikin irin wannan rayuwa, rayuwar zalunci, ka anshi kuɗi, ka sha taba, ka sha giya, ka yi ɓanna. Ga kanan cikin a wani lokaci ce a kawo da burodi, in kun tashi a fito mun da burodi, wanda za a kawo miliyoyin kuɗi kuma sai a da burodi. Ka san daga ji kai ka san Allah ya tsine mu abin da yake samu, yana cikin bala'i shi ma. To me amfanin baɗi ba rai? Saboda haka duk wani abu da kuke gani matasa, kai ya ba ku sha'awa na sabon Allah. Duka kawalwal ne, ko ruwan titi irin wani abu da ka hango can kana ta yanin bazara, sai ka hango kamar ruwa kwance a titi, kana ta taya kana cimma wani kana wuce babu ruwa. To shine saboda haka Allah tabaraka ta'ala yana cewa Allah ya yi musu haka ne domin ya sanya ba su da rabo a ranar tashin kiyama. Haka ne ko? Wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum ko?
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Na'am. Lallai waɗanda suka yi sayi kafirci da imani, suka miƙa imani suka anshi kafirci, lan yadurru Allah shay'a, lallai ba za su cutar da Allah da komai ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. In ka ce kai ka gaji da abin ga, ma'ana sallar da ko addinin ka, ka mai da shi ko ka karɓi wani kuɗi, wani jin daɗi, ka rabu da addinin musulunci, ka sai da duniya da lahira, ma'ana ka miƙa lahira an baka duniya, ka yi asara. Ko wani bi Allah na ce ma Yahudawa wa Ahlul kitabi wala tashtaru bi ayati samanan qalila, kar ku sai da wato ayoyi da yan kuɗi ƙanƙani. Malamai wanda suka ƙi Allah lokaci sun fi haka. Malami to ya lankwasa aya don ɗewa ne ba shi kaza ko don ɗaya ya samu kaza ko don ɗaya amince da shi. Ta lankwasa ayoyin Allah yana bin ra'ayin wasu mutane da wani. To kakka sai da ayoyin Allah da yan kuɗi kaɗan. To haka ne kuma bayan Allah, kar ku sai da lahirar ku da duniya, ku sai da lahira ta zama ita ce duda, ita ce hajar da kun ka sai suwa, a ba ku kuɗi shi ne abin da kuka karɓa, a ba ku duniya. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce ne.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Allah ta'ala ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, kada waɗanda na kafir da su riƙa tsammani, su riƙa tsammani, suna ji a ransu annama numli lahum khairul li anfusihim, wannan talalar da muke musu alheri ce ga kawunansu. Allah ya ce ba haka ba ne. Inna ma numli lahum, ai muna musu talala ne, muna jinkirta musu ne, liyazdadu ithma, domin su kwashi, su ƙara nauyin zunubi, kuma walahum azabun muhin, azaba ta wulaƙantarwa tana nan tana jiran su ranar tashin alƙiyama. Saboda haka dan kaga mutum yana sabon Allah kuma an bashi dama, an bashi lokaci, an bashi ƙarfi, an bashi dukiya, ka ɗauka wai wannan abun son shi Allah yake, ba son shi Allah yake ba. Allah bai son ka duk lokacin da kake saba mai, yana ƙara maka lafiya, yana ƙara mata lalaci. Shi ake cewa kiwon ragon malam ko kiwon ragon layya. Eh, ai ta ba rago abinci shi kaɗai, a ware shi gehe, ana ta bashi abinci duk abin da yake so, ba a son ya rame, yana ta ƙiba. Ko ana jiran sallah da shi, ƙarshe yanke shi za a yi a ce, ko ba haka ba? To saboda haka inna Allah yumli lil-zalimi hatta idza akhadahu Lam yuflithu. Ai Allah yana yin talala ne ga azzalumi har sai lokacin da Allah ya tashi kama wannan azzalumi, ba zai tsire mishi ba. Duk abin da kaga azzalumi na yi, ƙyale shi. Abin nan da yake talala ce, igiyar na an daure, daga Allah ya tashi kama abin ya shawa dai zai sai damƙe, shikenan. Ko ba ka tsire ma Allah, mutum bai isa ya tsire ma Allah. Saboda haka daga ganin kana sabon Allah kuma Allah na ƙara maka lafiya, Allah na ƙara maka dama, Allah na ƙara maka dukiya, an gane, Allah na baka sa'a, to dawo ka zauna kai kuka, saboda wallahi in Allah ya damƙe ka dan haka kuma zai in ya damƙe ka kuma shikenan, magana jin daɗi ya ƙare. Allah ka gafarta mu da zunubanmu, Allah ka kama mu da zunubanmu. Na'am, sai Allah ya ce mi.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسوله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Fa'aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
To kuma ga wata faɗakarwa. Ma kana Allah liyadhara al-mu'minina ala ma antum alayhi. Allah bai kasance mai barin mu'minai su yi ta tafiya akan abin da kuke akai ba na addinin musulunci da da'awa da jihadi, ana zaune lahiya lau, hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib, har sai Allah ya bambance tsakanin zare da abawa, sai Allah ya bambance tsakanin nagari mummuna, khabith su ne munafukai, munafukai, min at-tayyib daga kuma mu'minai. Shine al-khabith shine mutanen banza wanda ba don Allah suke ba, wanda suke kuma munafukai. At-tayyib daga mutane kuma wanda suke mu'minai, mutanen Allah masu yi don Allah. Duk inda ana tahiya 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 tahiya, to sai wannan ta faru, sai kaga Allah ya cire waɗanda don Allah suka yi, kuma ya bayyana waɗanda ba don Allah suka ba, sai ai tankaɗe da rairaya, ana tahiya ana tankaɗe da rairaya, ana tahiya ana tankaɗe da rairaya. Haka tsari yake na addinin musulunci. Shi yasa za a ga wani da su aka za a zo ya talalabiya an je da shi, ko kuma yana ciki shi yake wa addinin zagon ƙasa, ko kuma a'a da ana yi don Allah abu sai a koma ba a yi don Allah, shi kenan an samu matsala. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu daga talalabiya. Sai ce wa ma kana Allahu liyutli'akum alal ghaibi, kuma Allah bai kasance yana tsinkayar da ku gaibi ba, ku san gaibi ba, Allah bai bari ku sani. Walakin Allah, sai dai shi Allah Tabaraka wa ta'ala, yajtabi min rusulihi man yasha, yana zaba daga cikin manzanninsa man yasha. Ma'ana Allah in ya tashi zaɓen manzanni sai ya zaba daga gurinsa. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan, ba shi ba. Allah yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku da kuma mutane. Mala'iku, Allah yana zaɓen mala'iku don tura su kai sako, kamar da mala'ika Jibrilu haka Allah ya tura shi. In za ana kai azaba a tura shi, in za ana kai wahayi a tura shi. An gane manzanni. Haka nan manzanni cikin mutane kuma ko Allah, inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ali Ibrahim wa ali Imran ala alamin. Waɗanda duk manzanni. To walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, Allah yana zaɓi daga cikin manzannin sa wanda ya so. Fa aminu billahi wa rusuli, abin da ake so ku riƙa yin imani da Allah da manzanninsa. Wa in tu'minu, in kuka yi imani wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, to falakum ajrun azim, lalle kuna lada mai girma. Ƙarshe dai shine aljanna. Sai Allah ya ce me?
ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم، بل هو شر لهم، سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة، ولله ميراث السماوات والأرض، والله بما تعملون خبير.
Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli, ay alladhina atahum Allahu min fadlihi, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli, wa'anda kar su yi zato. Suwaye? Alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli, wa'annan da Allah ya ba su abu, to kar su yi zaton rowa da suke yi da wannan abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su na falala, kar su yi zato cewa huwa khairan lahum, wannan alheri ne gare su, bal huwa sharrun lahum, a'a, wannan sharri ne gare su. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyama, ran tashi al-qiyama za a tilasta musu ɗaukar abin da suka yi rowa da shi ran tashi al-qiyama. Kuma gashi walillahi mirasu samawati wal ard, Allah shine wanda zai gaji samai da kasai. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne dangane da abin da kuke aikata, ma'ana Allah mai ba da labari ne, ya sani kuma zai ba ku labari abin da kuka aikata ran tashi alkiyama. Da aka ce wala yahsabanna allazina yabkhaluna, kada waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su su riƙa zaton wannan alkhairi ne. Allah ya baka dukiya ka shiga ya kuma su je na shi kun matsa mutane, kun sha mutane kai, ko ba haka ba? Ko Allah ya baka dukiya falala ce, kana rowa. Allah ya baka ilimi, matsayinka na malami ka tsaya karantar da mutane, kana rowa. Allah ya baka kaza kaza, kana rowa. Duk wani abin da aka ce ma falala ta Allah, in Allah ya baka falala, tsaya ka raba ta, ka ba da haƙƙinta. Kaga nan a ƙarshen ayar na nuna maka cewa zakka ake nufi. Ne ka ba mu lada abin da kuskure, Allah ya gafarta mana. Ya Allah, bayinka ne sun zo sauraren karatun nan, sun zo sauraren Qur'ani, sun zo sauraren hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, ka gafarta musu. Ya Allah, suna azumi, Allah ka karɓa azumin su. Ya Allah, suna da bukatu daban-daban, suna addu'o'i, Allah ka karɓa addu'o'in su. Ya Allah, ƴaƴa da ka ba mu, ka shirya musu, ka sa musu albarka, wanda ba su ba su musu albarka. Ya Allah, ƴan kasuwa a cikin mu, Allah tabaraka wa ta'ala ka sa albarka a jarin su. Ya Allah, ma'aikatan gwamnati, Allah tabaraka wa ta'ala ka ɗaga darajar kujerun su, ka ba su abin da ka ba su, ka sa musu albarka. Ya Allah, retirees, Allah tabaraka wa ta'ala ka sa albarka cikin abin da suke karɓa suna cin abinci. Allah tabaraka wa ta'ala ka sanya masu arziki manya-manya a cikin mu da 'ya'yanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ka arzita mu arziki mai albarka. Allah ka yaye mu da musiba da tashin hankali da ke ƙasar nan. Ya Allah, azzaluman da suke zalunta mu, Allah ka yi mana maganin su, na cikin gida da na waje, na birni da na ƙauye. Allah tabaraka wa ta'ala ka san su, ka san matsalolin su. Allah tabaraka wa ta'ala ka yi mana maganin su, ka raba mu sharrin su. Ya Allah tabaraka wa ta'ala ka raya mu musulmi, ka kashe mu masu imani, ka tayar da mu ƙarƙashin tutar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.